Shirin Ciki da Raino shiri ne da yake kutsawa ƙauyuka domin lalubo mana matsalolin mata, musamman masu juna biyu da kuma shayarwa. Juna biyu yakan zo wa mata da wasu tsarabe-tsarabe wanda ka iya haifar da barazanar rayuwa ga mai ɗauke da juna biyun. Kamar yadda ma'aikaciyar lafiya a fannin mata masu juna biyu da shayarwa ta sanar mana.
Mace mai juna biyu tana ɗauke da haɗari za a ce ko? Tunda ba cututtuka za a ce ba, kuma takan iya fuskantar wannan ɗaya daga cikin haɗarurruka. Akwai manya a cikin haɗarurruka, akwai manya da ƙanana. Ƙananan haɗarurruka da mace mai juna biyu takan fuskanta shine akwai ciwon kai, ɗan ciwon ciki, ɗan ciwon kai, ciwon ciki, epigastric shine ciwon ƙirji da suke ɗan fama da shi haka, da dai ɗan sauransu. Wa'innan ƙanana ne. Dama kuma idan akwai wannan canjin yanayin tilas ba za a zauna lafiya ba, saboda akwai canjin yanayi na ciki, tilas ne a samu 'yan matsaloli wa'innan 'yan ƙanana ƙanana, kuma ana iya magance su da 'yan ƙananan magunguna. Wani sa'in ba sai da magani ba ma, za a baka shawarwari a asibiti, ki je ki huta, ki je ki sha kaza kaza da kaza, zai magance miki ba sai da magani ba. A cikin kuma manya-manyan haɗarurruka akwai tsananin ciwon kai, ciwon kai mai tsanani babban haɗari ne. Akwai ciwon ciki mai tsanani, shi ma babban haɗari ne. Akwai ciwon ƙirji, shi ma mai tsanani babban haɗari ne. Akwai zubar ruwa, mace tana da ciki lokacin haihuwa bai ba sai kawai ta fara zubar da ruwa. Ruwan zai iya zama ruwa wanda yake normal ko kuma ruwa wanda yake da ɗan wari-wari. Akwai zubar jini, zubar jini kaɗan ko mai ƙanƙantarsa haɗari ne ga mace mai juna biyu. Shi kuma wannan ciwon kan tana iya zama malaria ne, tana iya zama kuma hawan jini ne ma ba a sani ba, sukan iya kamuwa da wannan a wannan lokacin. So akwai manya-manyan haɗarurruka da suke faruwa, suna da yawa. Idan muka ce za mu ci gaba da lissafa su, suna da yawa.
Jama'ar ƙauyen garin Daɓar Kwari na fama da rashin asibiti wanda zai kula da lafiyarsu, balantana har su samu zarafin kula da lafiyar masu ɗauke da juna biyun. Da muka zanta da wata mai ɗauke da juna biyu a garin Daɓar Kwari, shin ko kuna zuwa awon ciki da ake yi wa mata?
Eh, wacce Allah ya nufe ta tana zuwa. Mai gidanta zai ɗauki nauyi, za ta riƙa zuwa tana dawowa. Wacce Allah bai nufe ta ba, haka za ta raini cikinta har Ubangiji Allah ya raba ta da shi lafiya.
Mun ji ta bakin ita ma'aikaciyar lafiyar, shin kowace irin illa rashin zuwa awon ciki ke haifarwa? Sai ta ce.
Ai ko ƙananan haɗarurrukan ne, idan aka zo awo muna gaya wa masu awo cewa su wannan service providers ɗin namu, ma'aikatanmu na matakin lafiya, ma'aikata lafiya ta mataki na farko da muke kira service provider, idan mace ta zo ku gaya mata, ku yi educating ɗinta, shi health education, ku faɗakar da ita manyan haɗarurruka da ƙanana za a gaya miki. Idan aka gaya miki, kika gwada hutun, kika gwada duk abin da aka gaya miki bai yiwu ba, to ko ƙaramin haɗarin ne, ƙaramin ciwon kai, ki zo asibiti, balle kuma babba. Manyan dama babu zaman gida, babu zuwa kemis, babu kiran wata ma'aikaciyar lafiya da take unguwa, kawai a garzaya tafi asibiti.
Kemis muke zuwa. Muka je kemis sai a yo ma allurori, sai a ba mu magani, sai mu taho gida.
Garin Daɓar Kwari ba sabon gari ba ne, gari ne mai daɗaɗɗen tarihi kuma mai yawan al'umma, wanda a ƙiyasi ake tunanin jama'ar da ke cikin garin Daɓar Kwarin sun haura mutum miliyan 2, inda kuma mata suke da mafi yawan kaso, kamar yadda wani mazaunin garin kuma masanin tarihi ya sanar mana.
Tarihin Daɓar Kwari, wannan kwari kogi ne yake taso mu tun daga shekara wajen 700 muke tare a nan da iyaye da kakanni da hannu har Allah ya kawo kanmu muka zo ake cikin wannan tarihi. Muna da ungoyinmu a can wajen kan kogi, muka dawo muka taso muka zo nan aka yi mana sabon gari. Abdullahi Bayero a lokacinsa ibada sabon gari aka yi mana na aka tattaso mu aka haɗa mu dunan gaba ɗaya da ruwa ke tashin mutane. Shi kenan da muka zo bayan daga wannan nan ma kuma sai Allah ya kuma kawo wannan kwari a wannan shekaru.
Muhammad Sunusi shi kuma haɗa ya taso da aka wannan garanga, sai ta faso nan, da tana haɗo da kogi ne haka, sai ta faso nan kuma gaba ɗaya ita ma take tashin mu. Da ta zo ta tashe mu, shine duk muka zo muka rarrabu. Waƴansu suka haura tudu, waƴansu suka haura nan, suka dawo, mu kuma muke tare a nan muke zaune. Tun daga nan sabon garin nan, wannan sabon gari da kashi gwamnatin jihar Kano a wannan lokaci, lokacin Alhaji Muhammadu Sanusi zuwa lokacin Muhammad Inuwa. Shi Muhammad Inuwa shi ne ibamu, amma watansa 7 Allah ya mar rasuwa. Shi kenan ana nan, ana nan, ana zama, aka zo aka yi Alhaji Ado Bayero ya hau. Aka ƙaddamar da mu sabon gari, muka je muka zauna wannan tarihi a wancan. To yanzu can ma matsalolin suka kuma taso da mu, suka kuma taso da mu, ruwa ya hana mu sakar wala dare, ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 3 na dare muka taso nan ma muka zo muka nema. A lokacin nan mai girma kantoman Dawakin Kudu, wannan da irin su ɗan majalisar mu ne nan a Dawaki. I nema mana nan, muka nemi alfarma na a gonaki nan muka zama aka gina mana nan, muka zo muka gina da kanmu. Shine muke cewa shi sabon garin Dole. Mu dole ta taso mu daga can, muka zo muka yi wa masu gona dole, muka zo muka zauna. To tarihi nan duk da iriga izo, shi dai a gaggabce, wanda ina da yawa matsaloli a garin nan namu, mu ga mu da ba da ci gaba a garin nan, amma ba mu da makaranta, ba mu da asibiti. Sauran malaman makarantarmu a nan Allah bai sa sun yi ba, in mun zo sun yi suna waje, ba sa kula da garinsu. Mu kuma shauran matasanmu da aka iba, shi sana'ar noma muka kama. Mu kuma ainihin ba su da ilimi, mu kuma iyayenmu suka koya mana sana'ar su. Mu kenan kan Makurdi, Lafiya, wannan wa take da suna Lakwaja, shi kenan shi daga yanzu muka zo daga nan har Chadi, shi neman wani abu. Allah bai saukar da mu mun yi ilimi ba saboda ba a gasganta mana yin ilimin ba. Ba makarantu, ba asibiti, ba ɗakunan shan magani, matsaloli iri-iri, nan ruwa, nan ruwa, duk inda za mu riga mu tafi a cikin matsala muke. In ka ga an neme mu a nan, so ake a mori rayuwarmu da mu da iyayenmu da ƙannenmu da yayunmu gaba ɗaya kan ƙuri'a. Kowa in aka riga aka yi shi kenan, aka tashi an tashi kenan. Nan daidai da taguwa nan yara da gwamnati shi dai in wannan tashi za a yi, ko ka tafi leburanci, ko ka tafi gun su, ko ka tafi gun aikin noma, ko ka tafi aikin ƙwadago.
Mu koma dai ɓangaren lafiyar, musamman mata masu juna biyu. Ba a iya rainon ciki ne kaɗai ke da matsala a wannan yankin ba, hatta bayan haihuwar, wato jariri ko jaririyar, su ma na fuskantar ƙarancin kulawa ta ɓangaren lafiyarsu. Idan muka duba irin kulawa ta musamman da duk wani jariri ko jaririya ke buƙata ta ɓangaren lafiya kamar
Duk muna gaya musu allurar rigakafi tun daga cikin ma, mukan gaya musu akwai immunization da ake yi, ke uwar kanki akwai rigakafi da ake mata. Banda kuma nata ana gaya mata idan ta haifi bebinta akwai allurar da ake yi na rigakafi wanda suke kare yaro kwata-kwata daga wata lalura. Sai ki haifi ɗanki lami lafiya har ya wata 9 nan a gama alluran nan babu wata matsala da zai samu. A cikin cututtukan da ake samu akwai tarin shiƙa, tarin fuka, ƙyanda, sarƙe haƙora, da dai sauransu, akwai su da yawa. To in kika completing wannan allurar gaba ɗaya, kin kare yaronki, zai zauna cikin ƙoshin lafiya. An masa alluransa kuma an shayar da shi complete, in Allah da babu wata matsala da za ta same shi. Bayan an haifi jariri, akwai postnatal care da ake bayarwa. Postnatal care, abin da ake kira da postnatal care, kula da mace mai juna, kula da mace da ɗanta bayan haihuwa shine postnatal care. Ana duba da farko wajen wannan kwana 40 ɗin, akan duba ki tun daga kai har ƙasa, head to toe. Akan duba ki a tabbatar kin haihu lafiya. Duk abin da ake buƙata, head to toe ana nufin nonon akwai isasshen nono yana zuwa daga ƙasa ɗin, ƙasan inda kika haihu ɗin, baki samu ƙaruwa ba. In kuma kin samu ƙaruwa, an ɗinke ko kuma za a yi ɗinkin, akwai wani retained product da ake faɗa, dattin da yake biyo baya, dattin mabiya. Shi wannan idan ya kasance ba a cire gaba ɗaya ba, Ko a gida kika ko a asibiti ba a cire wannan dattin ba, akwai matsalolin da yake jawowa, infection. Har shi ma yakan leading to anemia idan aka yi rashin sa'a a rasa uwa. So akan duba mace head to toe, a duba a tabbatar da ke da ɗanki a cikin ƙoshin lafiya kuke, a rubuta miki magunguna, a baki shawarar abin da za ki ci da ke da bebinki, da kuma yadda za ki shayarwa. Kin san shayarwa ma fa sai an koya musu. Dan mace idan ba an koya mata yadda za ta ba yaro nono ba, asibiti duk muke koyarwa. Wata garin shayarwa za ta iya toshe wa ɗan nono a hanci ko baki, ko kuma ya sha bai ƙoshi ba, ko kuma a ta bashi nono guda ɗaya. A ƙa'idar ba da nono, idan ya sha wannan ya yi emptying ɗinsa gaba ɗaya, sai kuma a juya a komo wannan. Ba daga ya fara shan wannan sai a juyo wannan ba. Bai gama shan wannan ba an juyo wannan. To duk muna koya musu asibiti. So yana da alfanu idan mace ta haihu ta zo asibiti for postnatal care. Wannan postnatal care is very very important, yana da matuƙar muhimmanci.
To sai dai kuma a wannan ɓangaren ma dai mutan Daɓar Kwarin ko suna samun irin waɗannan kulawar?
Lokacin da na haifi yaron ba asibiti a garin, sai mun haura ruwa isa.
Ba mu da likitoci da za su duba mu, ba mu da hanya. Wannan shine babbar matsalar mu guda biyu.
Abin da yasa ba ma zuwa asibiti, ba masu kulawa da mu, ba likitoci.
Ba a mai allura ba, ba a yi mai komai ba. Ba na zuwa asibiti domin a duba lafiyarsa.
Eh, an mana asibiti, amma ba likitoci, ai ba a zo an buɗe ba. An gina shi ne bana, ba a zo an buɗe shi ba amma.
Ungozoma wata tsohuwar hanya ce wanda wasu mata tsirari ke zama masu karɓar haihuwa.
Ni ma gada na yi, saboda gyatuma ta ce ba ta nan, ko kuwa kaman idan sun je gaba ɗaya da shirgin da aka yi haihuwa za su dawo da shi, ko za a gyara. Kaman uwan nan da za a zo da ita za a gyara ta, za a binne, ka gani? To sai a yanke, idan aka yanke cibiyar sai ka wanke ta, idan ka wanke ta kana iya gyara ɗakin ta, idan ka gyara ɗaki zuwa tsummokaranta kana iya gyara shi, ko kuwa to in ka wanke ɗan ka bata sai kuma ka hau gyaran tsummokaran.
Ire-iren waɗannan mata akan je garuruwansu domin ba su horo na musamman domin koyar da su sabbin hanyoyi na zamani.
A ma'aikatan lafiya da ake turo su ba sa higowa.
Duk training ɗin da ake yi a ma'aikatar lafiya ta mataki na farko muna including waɗannan TVS ɗin, su ne ungozoma na gargajiya. Muna koya musu amma ba ma gaya musu karɓar haihuwa. Don mu mun sa doka ma cewa duk inda aka ji sun karɓi haihuwa a kawo mana su, za mu sauke su daga wannan aiki da muka ba su. Muna dai koya musu ne, abin da muke koya musu su faɗakar su kuma yi referring, su faɗakar su tura asibiti. Faɗakarwa da tura asibiti shine aikinsu babba. Amma ba ma so su karɓi haihuwa a gida. Idan ta yi tsanani su yi rakiya su kai ka asibiti, su raka ka zuwa asibiti. Shi yasa muke yin su a ward level. Duk ward akwai waɗannan ungozoma na gargajiya waɗanda Primary Health Care Management Board take aiki da su.
Shin ko hukuma tana sane da ire-iren waɗannan garuruwa? Kamar yadda muka ji yadda mata daban-daban suka bayyana mana irin halin da suke fuskanta wajen idan za su tafi asibiti ko kuma dukkan wani al'amuransu na yau da kullum, musamman ma mata masu ciki. Suna ƙoƙari wajen ganin cewar sun isa inda za su je lafiya, ganin cewar ba su da wani asibiti a cikin wannan gari ta Daɓa. Dole ne za su bi cikin wannan komi, su bi ta cikin ruwa domin zuwa Dawakin Kudu, wato babban asibiti na Dawakin Kudu a cikin garin Dawakin Kudu da ke birnin Kanon Dabo Najeriya.